Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Alhamdulillah, muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah madaukakin sarki wanda ya samar da mu, ya raya mu, ya ba mu lafiya, ya ƙara haɗa mu a wannan rana ta Litinin, 6 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 23 ga watan February, miladiya 2026. A ci gaba da karatunmu na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda muke bin wannan littafi mai albarka mai suna Attajul Jami'u lil Usuli fi Ahadisir Rasul sallallahu alaihi wasallam, littafi mai mujalladi 6 na shehin malami a Sheikh Mansur Aliyu Nasif, ɗaya daga cikin malaman Azhar. Muna cikin Kitabul Hajji wal Umara. Muka fara karanta abubuwa da aka haramta wa mai aikin hajji ya aikata su, da kuma abubuwan da ya halatta mai aikin hajji ya aikata su. Minhu, sai dai mai cutarwa daga cikinsa. Muka karanta faɗin Allah: ya ayyuhal ladhina amanu la taqtulu sayda wa antum hurum, aya ta 95 a cikin Suratul Ma'ida. Sannan muka karanta aya wacce take bi mata: uhilla lakum saydul bahri wa ta'amu mata'an lakum wa lis-sayyara wa hurrima alaykum saydul barri ma dumtum hurma wattaqullaha alladhi ilayhi tusharun, aya ta 96, Suratul Ma'ida. Mun karanta wannan, ina jin wannan karatun tun na wajen shekaran jiya ne ko? Sannan yana daga cikin abubuwan da aka haramtawa mai aikin hajji ba zai yi ba, annikahu. Ba a yadda mai aikin hajji wanda ya yi harama da aikin hajji ya yi aure ba, kuma ba zai ɗaura wa kansa aure ba, ba zai zama waliyin wani a wajen ɗaura aure ba, kuma ba zai je nemi aure ba. Duk wannan sun haramta a wajen mai aikin hajji. Muka karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Abban bin Uthman ya rawaice shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: la yankihu al-muhrimu wa la yunkihu wa la yakhutubu. Wanda ya harama da aikin hajji ba zai yi aure ba, ba zai ɗaura wa kansa aure ba, kuma ba zai ɗaura wani aure ba, kuma ba ma zai nemi auren ba. Duk mun tattauna wannan matsaloli a kwana 2 da suka wuce. Insha Allah yau karatunmu zai ɗora cewa lil muhrimi al-ghuslu wal hijamatu wal kahlu. Ya halatta ga mutum da wai abubuwan da muka karanta da jiya da shekaran jiya wanda ya haramta, to yau kuma ya halatta mai aikin hajji wanda ya yi harama, yana cikin harama ta aikin hajji, ya saka izar da rida, wato ya saka wannan haraman guda tun iyaye da kakanni, yana daga abubuwa na magani. Wannan hadisi daga Abi Ayyub radiyallahu anhu, Allah ya kare da gare shi, kala ya ce: ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tasilu, yana yin wanka, wa huwa muhrimun, alhalin yana mai harama da aikin hajji.
Wawul hali ce wannan. Wa huwa muhrimun, alhalin yana mai harama da aikin hajji. Wa harraka ra'sahu, na ga ma yana motsa kansa, bi yadaihi, da hannayensa, wato yana motsa gashin kansa da hannayensa. Fa aqbala bihima, na ga ya gabato da hannayen nasa, wa adbara, sannan kuma ya mayar da hannu, wato yayi haka, yayi haka, yana cakuɗa kan. Wa qala, sai ya ce haka za ra'aytuhu ya falu, haka na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato shine yayi aikin, ya ce haka na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi. Rawahu salasatu, wannan hadisin mutum uku sun rawaice shi, wato Bukhari da Muslim da Abu Dawud sun rawaice wannan hadisi. To shi sababin hadisin, domin yadda aya take da ayoyi wasu daga cikin su suke da asbabun nuzul, to shi ma wasu daga cikin hadisai, ba duka ba, wasu su ma suna da asbabul qawli, dalilin da yasa aka faɗe su. To wannan hadisin yana daga cikin hadisai masu sababin fada. Sababin sa annabi na Abbas, cewa hakika Abdullahi dan Abbas wal Miswar, da Miswar, ya ikhtalafa, sun samu saɓani. Hal yaghtasil muhrimu ra'sahu, cewa wanda yake cikin harama da aikin hajji yaghtasilu ra'sahu, zai iya wanke kansa aula, ko kuma ba zai iya wanke kansa ba? Ya halatta ya wanke kansa ko da zai yi wanka, ya halatta ya wanke kansa, ko kuma a'a, ya iya yin wanka amma bai halatta ya wanke kansa ba? Fa arsala rasulan, da Miswar da Abdullahi dan Abbas, fa arsala rasulan, sai suka aika dan aike, su biyu ko, alifu tasniya, alifu lisnain ko. Fa arsala rasulan, sai suka aika dan aike, ila Abi Ayyub, zuwa Abu Ayyub al-Ansari, cewa me yake gani, meye hukuncin me aika da wannan tambayar? Fa zakara al-hadisa, shi kuma da suka aika mai da tambayar, da dan aiken ya je sai ya ambaci wancan hadisin cewa ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam yaghtasil wa huwa muhrimun. Sai ya faɗi wannan hadisin. Wa akkadahu, kuma sai ya ƙarfafa zancen, bi annahu kana yudliku ra'sahu min amamin ila khalf ila khalfin wa aksuhu. Sai ya ƙarfafa zancen cewa ya maga cewa yana cuɗa kan nasa. Addalku shine ka ɗebi ruwa ka zuba ka dirza, shine addalku. Yace ya maga yana diddirza kan min amamin, da gaban kan, ila khalfi, zuwa bayan kan, wa akasuhu, da kuma sabanin haka, wato daga bayan zuwa gaban. Wannan shine mas'ala akan mai aikin wanda ya harama da aikin hajji, ya riga ya saka wannan jauto da mayafin, ya iya yin wanka ko kuma ba ya iya yin wanka ba? Ga amsa nan akan wannan tambayar. Wannan hadisin kuma Bukhari da Muslim da Abu Dawuda sun rawaice shi. Wa an Ibn Abbas, an rawaito wannan hadisin shi kuma mai zuwa daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya kare yarda a gare su shi da mahaifinsa, babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, ya ce ihtajama an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa huwa muhrimun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ƙaho, yayi ƙaho. Ihtajama, ko kuma ka fassara shi akan ka'ida ta duk fi'ilin da ya zo a awo na istafa'ala, to yana nema ne, yana nema ne. To sai ka ce ihtajama, ya nemi a zo a yi masa ƙaho. Saboda haka su malam suka gaya mana cewa duk fi'ilin da ya zo akan awon istafa'ala, to neman ayi ne ma'anarsa. Shine kamar istaghfara, fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. Yawa, istaghfara, ya nemi gafara.
To ihtajama an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙaho ko kuma ya nemi a yi mai ƙaho, wa huwa muhrim, alhalin lokacin yana mai harama da aikin hajji. Kamar an tambayi Abdullahi dan Abbas, a ina aka yi wannan, a daidai wannan guri aka yi wannan? Yace bilahi jamalin fi wasadi ra'asi. An yi wannan a wani guri da ake kiran shi lahayi jamalin, kuma ƙahon an yi masa na fi wasadi ra'asi, a tsakiyar kansa aka yi masa ƙahon, a tsakiyar kansa aka yi masa ƙahon. Shine malam ya ce saboda haka ya halatta ga mai aikin hajji an ya hata jima inda alhaja, ya yi ƙaho lokacin da buƙatar ƙahon ta taso. In buƙatar ta sa dama, ai ba a yin ƙaho don jin daɗi ai ko haka kawai ka kirawo a zo a tsatsa ga jikinka a zuƙi, ai dama ba wannan maganar. Yawwa, duk inda ka ji shi masala ce ta rashin lafiya. To in hakan ta taso, to mai aikin hajji yana cikin harama da aikin hajjin ma ya iya yin wankan, ya iya yin kafansa. Rawahul khamsatu, wannan hadisin ma mutum biyar daga Bukhari zuwa Nasa'i da sun rawaice shi. Wa zada Abu Dawud, amma sai Abu Dawud ya kari a tashi riwaya cewa min da'in kana bihi, ai ihtajama an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam wa huwa muhrimun bilahi jamalin fi wasdi ra'sihi min da'in kana bihi, saboda wata rashin lafiya da take damunsa a lokacin, sai aka yi masa magani. Daman kuma ya gaya mana a cikin hadisi cewa tadawu ibadallah, ku nemi magani ya ku bayan Allah, ku nemi magani ya ku bayan Allah. Saboda haka ba wani takwa bace ba, ba wani tsoron Allah ba ne ba wai ba ka da lafiya ka ce wai ba za ka nemi magani ba, wai ai Allah ne ya dora maka, saboda haka zai yayi maka. Tabbas shi ya dora maka, shi ya dora maka, kuma ya ce ka nemi magani zai yayi maka. Shine hakikanin tauhidi. Yawwa, shi ya dora maka kuma ya ce ka nemi magani zai yayi maka. Kuma manzansa, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa babu wata cuta da Allah ya saukar a bayan ƙasa sai ya fara saukar da maganinta ma kafin ta zo. Saboda haka duk wanda ka je na cuta kaza ba ta da magani, a'a, ba dai a gano maganinta ba. Yawwa, idan duk likitoci sun haɗu sun ce cuta kaza ba ta da magani, amsar da zaka ba su zalika mablaghuhum min al-ilmi, shine amsar da zaka ba su. Zalika mablaghuhum min al-ilmi, wannan abun da suka faɗa cewa babu, to iya ilimi din su kenan a ilimi, a ilimin maganin. In aka nitsa bincike za a samu wani ya ce kuma an gano. In aka matsa sai a gano wani ya ce shi kuma nasu kenan. To in ka ji likitoci sun haɗu sun yi tifaki cewa abu kaza ba shi da magani, cuta kaza ba ta da magani, iya bincikensu da iya ƙoƙarinsu, iya abin da Allah ya hore musu bai ganar da su ba, to sai su ce babu. Amma kuma daga baya sai a dawo. Yanzu shekara 25 da ta wuce zuwa shekara 26, 26, 25 da ta wuce, lokacin ana ta zancen wannan cutar ta kanjamau. Kanjamau ai ba ta da magani ake cewa, ba ta da magani. Mu mun ji wannan muna yan ƙananu da yawa. Salai Bashir na san lokacin su sosai ya sun murmure da yawa. Ai ba ta da magani ake cewa. To amma yanzu wanda suke jin mas'alolin cutuka, yanzu haka ake cewa ta da maganin? Yanzu har ɗan gargajiya ma akwai maganin ko? Yawwa, yanzu kaga maganar ba ta da magani ai an daina shi. To a wancan lokacin zalika mablaghuhum min ilmi a wannan lokacin. To amma bi mururi zaman, bi mururi ayyam, to kuma sai Allah madaukakin sarki sai ya fahimtar da waɗanda suka zo bayan su maganin nata. Har aka gano ma ai yanzu ita ba mata daga cikin cutuka ma na jin tsoro ma yanzu.
Yanzu kusan abin ma da ake fahimta da su likitocin da kansu suke fahimtar da jama'a kenan, cewa akwai cutukan ma da sun fita fitina, sun fita rigima da yawa, ga sunan ma sun fita rigima, wani wanda kuma wani ma da shi yake haifan yaro, wani kuma ya same shi a duniya. To amma su ma an gano maganin nasu, ballantana ita. Haka aka zo aka yi COVID-19 ko ta Bukari, Allah ya ji kansa, COVID-19 ita ma aka ce an binkita tsaf duniyar nan an kasa gano maganinta. To amma ita babu ma wacce ta yi sauri ma gano maganin ma irin ta ba. Kankace me an gano shi yanzu ma ka gama dai har ma dai an daina ma, har ma an daina ma maganar ta ma da ita da maganin nata. Ne to duk lokacin da kaji an ce babu, a gani ne ba a yi ba dai. Yawwa, da a ce duka masu magana musulmai ne, to da sai a gyara musu, amma ba duka ne musulmai ba. Cewa ku ce ba ku gano ba shine abin da yafi, ba babu ba. Amma maganar babu akwai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wata cuta da Allah ya saukar sai da ya saukar da maganinta. Yawwa, to wannan hadisin yana nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yana neman magani. Eh, da kansa shine shugaban masu tsoron Allah ko na duniya da na lahira gabaki ɗaya. Ba a taba mai tsoron Allah irin manzon Allah ba. To shi ma ba shi da lafiya, ya nemi magani. Saboda kar ka zo da wani dan ƙaramin tawakulinka, ba tawakkali ba, tawakkuli. Ka zo baka da lafiya, ka ɗauki carbi kai ta lazimi, wai kai Allah kake roƙo ya yaye maka. Eh, babu abun roƙo sai shi. Dan maganin in ka sha ba shine zai warke ba, ba shine zai warkar da kai cutar ba. Eh, ka san da wannan. Maganin in ka sha ba shine zai yaye maka rashin lafiyar ba. Amma dai kuma shi mai yayewar ne ya ce ka sha. In ka sha kuma sai ka mai da lamarinka zuwa gare shi, cewa Allah ga iya abin da mu dai kai ka ɗora mana, kuma annabinka ya gaya mana cewa idan haka ta faru mu yi kaza. To Allah kai ka ɗora kuma mun yi, yanzu kuma mun dawo gare ka ya Allah, yayi wa kuma taka ci. To in ka zura ido ku sai ka ga yayi maka kuma ka samu lada ma. Eh, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ingantacce cewa ma min muslimin yusibuhu adhan maradin fama siwahu, ko min maradin fama siwahu illa hatta Allah bihi ko lahu bihi sayyi'atihi kama tahuddu shajaratu waraqaha. Cewa babu yadda za a yi wani musulmi ko mumini ya rashin lafiya ko wani abu ya same shi, ko na mema, ko kaya ce ya taka, ko tuntuɓe ne yayi, ballantana rashin lafiya, sai Allah Maɗaukakin sarki ya kankare masa zunubansa ta dalilin wannan rashin lafiyar. Kama tahuddu shajaratu waraqaha, kamar yadda bishiya take karkade ganyenta irin lokacin sanyi, ta karkade shi duka, daga bisani kuma sababbi su fito. Yawwa, saboda haka cikakken tauhidi, cikakken takwa ga Allah shine in ba ka da lafiya ka nemi magani kuma ka yi addu'a. Eh, wannan shine abin da aka rawaito daga ma'aiki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Gashi a wajen aikin hajji ma yayi ƙaho na wani abu na saboda wata rashin lafiya da take damunsa. Eh, wa an Usman radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم في الرجل الذي عن النبي صلى الله عليه وسلم في الرجل اشتكى عينيه وهو محرم دمهما بالصبر. رواه الخمسة. Daga Usman, Allah ya kare da a gare shi, fi rajuli, akan a cikin wani mutum ko kuma akan mas'alar wani mutum, ishtaka ainihi, wanda yake kukan rashin lafiyar idanuwansa, idanuwansa ne suke ciwo, wa huwa muhrimun, kuma alhalin yana mai harama da aikin hajji, dammahuma bis sabri, sai ya saka wani maganin ciwon ido a idanuwa. Shi wannan maganin ciwon idon ana ambatan shi as-sabr. Eh, as-sabiru ake ambatansa, as-sabiru ake ambatan maganin.
Wani irin magani ne na ciwon ido amma mai ɗaci. Tunda ka san da ido da kunne da hanci duk suna da alaƙa da maƙogwaro. Da zaran an zuba wani abu a cikin ɗayan ukun nan, to za ka ji shi a nan. Eh, za ka ji shi a nan. In mai ɗanɗano ne za ka ji shi zai wuce. Za ka ji shi a maƙogwaro. Shi yasa idan waɗannan suna ciwo, da ido da kunne da hanci, idan suna ciwo, to ga baki ɗayan kai an ba shi aiki dukan shi. Eh, duka ko ina zai ciwo a cikin kan, saboda duk suna da alaƙa mai ƙarfi a tare da su. Eh, to shi wannan maganin sunan shi asabiru, maganin ciwon ido ne. Magani ne mai ɗaci, kuma sanannen magani ne a lamarin ciwon ido. Sananne ne. To ya halatta ga mai harama da aikin hajji ya yi maganin ko da shi ne. Ya yi maganin da shi ne, in ma ba shi ba wani maganin ya samu daban na ciwon ido ya saka, ya yi maganin ciwon idonsa. Wannan shi ne. Yawwa, to shi ne a ƙarshe malamai suka tattauna cewa wa'innan abubuwan guda uku ya halatta mai aikin hajji wanda ya yi harama da aikin hajji, ya sa gyauto ɗin nan da mayafi, ya halatta ya shiga banɗaki ya wanka. Wato da ya ɗan ji ko zafi ya ji haka, yanayin gari ba daɗi, in dai akwai ruwa ya shiga ya watsa ruwa. Ya shiga ya watsa ruwa don kawai ya ji sanyin jikinsa, don jikinsa ya mai daɗi, ya shiga ya watsa ruwa, ya halatta a gare shi. Sai dai a ƙarshen zance an haɗa hadisan gabaki ɗaya, an ƙwaƙulo fiƙihun cikinsu, ya dilku ra'asahu khafifan, ya dinga cuɗa kansa kaɗan kaɗan, li'alla ya tasaqatu min sha'rihi shay'un, saboda kar wani abu daga gashin shi ya faɗo, ya tsinke ya faɗo. Ana so gabaki ɗaya jikinsa kar wani gashi ya sauka, ana son haka. Saboda haka ya ɗan dinga yin kaɗan kaɗan lokacin da yake cuɗa kansa domin kar ya zubar da gashi, musamman ma su yankin Larabawa da gashin su ba irin namu ba ne ba. Amma yanzu dan ina jin ma in ka shi kana ɗan cuɗa ko ka sa soso ma zai wahala gashin ka ya sauka. Irin dai gashin mu dai mai kauri, mai tauri sosai. Magana cuɗa da hannu daman mu ba ta zuba mana da gashi. To ko an sa soson ma fa ba kasafai zai zuba ba, saboda gashin mu mai tauri ne, yanayin jikin mu daban ne. To amma dai koma wane ne, idan ya halatta gare shi ya shiga ya wankansa yi alhalin yana mai harama da aikin hajji. To in ya zo sai ɗan dinga cuɗa kansa saffa saffa domin kada gashin sa ya fita. Rawahul khamsatu. Wannan hadisin Bukhari, a wannan hadisin rawahul khamsatu illa al-Bukhari, wato mutum biyar ne suka rawace shi banda na farko, wato daga Muslim zuwa Nasa'i kenan. Wannan hadisan su malam ya takaita mana akan mas'alar cewa mai aikin hajji ya iya yin wanka, ya iya yin ƙaho, ya iya yin kwalli. To kuma kaga wannan abubuwan zai jage za, wato ƙofa a buɗe take ga wanda yake harama da aikin hajji ya nemi magani in ba shi da lafiya. Kai ya yi wasa, ya nemi magani in ba shi da lafiya, kuma kar ya zauna, musamman akwai yanayin mutane, wasu daga cikin yanayin mutane masu warin jiki. Eh, yanayin halitta ne, wani za a gan shi koyaya in ya doso ka sai ka ji shi yana tashi duk wankan da zai yi. Irin wa'innan mafi yawanci sai in suna amfani da turarruka masu ƙarfin gaske, amma duk da haka za ka ji yanayinsu ba shi da daɗi in ana zama kusa da su. To irin wannan suna yin wankan na ma kenan, ballan tana kuma an yi kwanaki ba yi wanka ba, sai su dinga cutar da ƴan uwansu kuma. Kuma alhalin gurin so ake a cakuɗa yi ibada ga baki ɗaya, ba a so wani daban ya dinga warewa, domin musamman irin filin Arafa da Musdalifa da sauransu gurare, ba a so a bambanci wani a dinga ganin shi wani na daban, saboda surar gurin surar filin alkiyama, surar gurin surar filin alkiyama, so ake kowa ya ajiye komai Nan wajen mai duka aka zo. Ba a son wani bambanci. To kaga, to kuma tunda ana so a haɗu, to kai kuma ga yanayinka, in kana matsan mutane yanayin jikinka ba shi da daɗi, to za ka cutar da yan uwa. To kaga sai mutum ya kula da watsa ruwa kenan, tunda Allah ya hore an yi banɗakuna yanzu, ruwan ba shi da wahala, banɗakunan ga suna, sai mutum ya ɗan dinga shiga ya watsa, kar ya kasance a cikin dauda. Tunda kuma ba a yadda kuma mutum ya shafa turare ba, ba a yadda mutum ya shafa turare ba. Duk wani abubuwan da aka ci an sahale, ba a yadda kuma a shafa turare ba. Dan ai a jiya mun karanta hadisi, a shekaran jiya ne muka karanta hadisi, wani ma rasuwa ya manzo Allah cika a shafa mai turare, ya a nade shi a cikin haramin sa haka kawai, ka a mai rawani kuma ka a shafa mai turare. Saboda haka za a iya yin wanka amma ba za a shafa turare ba, sai dai in tun kafin a yi harama aka shafa turaren. In tun kafin a yi harama aka shafa turaren, to ko da ƙanshin turaren ya yi ragowa irin mai zaman nan ne, to babu laifi yanzu. Rawahul khamsatu illa al-Bukhari. Yau to sai wannan kuma shine ƙarshen wannan babi. To sai babi na gaba, al-ihlalu min al-miqati. Al-ihlal min al-miqati. A farkon fara karatunmu daga wannan wata mun yi magana akan shi miƙati din. Muka faɗa cewa miƙatin akwai na zaman, akwai na makan. Akwai na zaman, akwai na makan. Miƙati na zaman shine faɗin Allah Maɗaukakin sarki, alhajju ashhurun ma'lumat. Malam Abdullahi dan Umar ya fassara mana, ya ƙaye mana ƙarin bayani cewa alhajju ashhurun ma'lumat da Allah ya faɗa, wannan ashhurun ma'lumat ɗin su ne Shawwal, Zulqa'da, ashrun min Zulhijja. Wa'innan su ne ashhurun ma'lumat da Allah ya faɗa a cikin suratul Baqara. Alhajju ashhurun ma'lumat. Aikin hajji a iya wa'innan kwanakin ake yin sa. Ba a yin aikin hajji a cikin watan Ramadan. Ba a yin aikin hajji bayan 10 ga watan Zulhijja ya wuce. Ba a yin aikin hajji a sauran watannin su Muharram, su Safar, su Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Thani, Jumadal Ula, Jumadal Thani, Rajab, Sha'ban, ba a aikin hajji da a cikin su. Iya wa'incan kwanakin su ne kwanakin aikin hajji. Wannan shine miƙati na zaman. To kuma akwai miƙati na makan wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sassanya wa ɓangarorin duniya. Shine akwai Juhfa, akwai Juhfa, akwai Juhfa shine na mutanen Makka ko? Akwai Zulhulaifa, akwai Qarnal Manazil, akwai Yalamlam. Wa'innan su ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya wa ɓangarori na duniya gabaki ɗaya. Juhfa shine na mutanen Madina. A Qarnal Manazil shine na Qarnal Manazil shine na wannan wanda suka taho daga Najd, wanda muka ce shine Riyadh, muka ce shine Riyadh ko? Sai Yalamlam su ne na mutanen Yaman. Yalamlam shine na mutanen Yaman. Zulhulaifa shine na mutanen Madina. Zulhulaifa shine na mutanen Madina. Juhfa shine na mutanen Sham. Qarnal Manazil shine na mutanen Najd, Riyadh yanzu. Mutanen Yaman manzo Allah ya saka musu wani guri Yalamlam, yace daga nan za su dinga yin nan ne miƙatinsu, daga nan za su dinga harama da aikin hajji in sun zo wuciya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace wa'innan su ne guraren, kuma duk wanda ya taho daga ƙasashen duniya dole dai in zai shigo garin Makka zai keto ne ta ɗaya daga wa'innan Guraren guda huɗu, to shi ma in ya zo, to nan ne miƙatinsa. Wannan shine miƙatin na makan. Manzo Allah ce su kuma ƴan Maka, daga Makan, daga inda mutum yake, nan ne shi kuma miƙatinsa. Eh, daga inda yake zai yi niyya sai ya shige. To mun karanta wannan. To yanzu mas'alar da za mu shiga tattauna yanzu shine al-ihlalu min al-miqati. To ɗaukan niyyar daga shi miƙatin. An gane yadda ake ɗaukan niyyar, tunda dai mun karanta miƙatin na zaman ɗin, mun kuma karanta na makan ɗin. To yanzu mutum daman ya san ba zai yi niyya da aikin hajji ba yana cikin watan Ramadan, daman ya san babu wannan, ko ya san ga watannin da ake yi. To ya yi ƙoƙari ya cika wannan, kuma ya san daga inda ake ɗaukan niyyar, ya zo gurin, to kuma ya zai ɗau niyyar? Shine abin da aka sako yanzu kuma, ya zai ya ɗau niyyar? To shine abin da ake nufi da al-ihlal. Al-ihlal, al-ihlalu bil ha'i sagira, shine ɗaukar harama, ɗaukar niyya da aikin hajji. To al-ihlalu min al-miqati, malam ya ce al-ihlalu fil asli, ainihi in aka ce al-ihlal, abin da ake nufi rafu'u sauti bitalbiyati, shine daga sauti, daga murya da talbiya. Me a talbiya? Labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wannan shine at-talbiya. To daga murya da faɗin wannan shine al-ihlalu, shine asali. Malace summa udlika alal ihrami bil hajj. To sannan sai aka saki kalmar yanzu, in aka ce al-ihlal sai ta dawo abin da ake nufi yin harama da wato ɗaukar niyya da yin aikin hajji, ko kuma ɗaukar niyya da yin aikin umara, au bihima, ko kuma haɗa su gabaki ɗaya. Lokaci ɗaya ka ɗau niyyar za ka yi aikin hajji kuma za ka yi umara, ko kuma za ka yi umara za ka yi hajji. Ai niyyatu dukhuli fi zalika, malam ya ce ai niyyar shiga cikin wa'innan abubuwa, fa huwa ar-rukun al-awwal lil hajji. Ita ko niyya ko wannan al-ihlal da sunan al-ihlal shine rukunin farko a aikin hajji inda Malik, a wajen Imamu Malik. Shine babanmu, Allah ya jaddada rahama a gare shi, a Sheikh Aminu Sulaiman yake faɗa a cikin littafinsa Giza'ul Wuldan, yake cewa arkanuhu ya ko kuma ta baitukan ne, al arkanuhu al ihram wal wuqufu bi arafatin was sa'yu wat tawafu. Ha, kun manta wannan baitin? Kun fi ni kusa da shi, bai na dan daɗe rabona da shi wannan baiti. Eh, yake cewa rukunan aikin hajji, rukunan aikin hajji, shi sa muke ta faɗa cewa wajibi ne mu tsaya mu aiki a wannan makaranta, saboda malam ya ban mana kaya fa masu nauyi fa. Eh, to kun ga dai yanzu kafin mutum da ya gama gararumar karanto duk masalolin baya a zo kan aikin hajji, yaushe za a zo? Eh, yaushe za a zo? Ha, to za da ana yi. Shine yake gaya mana a cikin baiti ɗaya, ya haɗe mana rukunan aikin hajji duka. Ce arkanuhu, ai kamar ka ce farillansa, ya ce al-ihram, shine wannan al-ihlal din. Eh, ya ce wal wuqufu bi arafatin, sai tsayuwa a filin Arafa, wasa'ayu, sai a sa'ayu baina Safa wal Marwa, wa dawafu, sai dawaful ifada. Shikenan, wa'innan su ne rukunan aikin haji, su ne a baiti ɗaya. A baiti ɗaya gashi mu har watan nan ya wuce ba lallai ne yanzu za mu gama aikin hajji. A baiti ɗaya amma malam ya haɗe farlan duka.
To shine fa huwa rukun al-awwal, fa huwa rukun al-awwal. Shi wannan al-ihlal din shine rukuni na farko a aikin hajji, shine rukuni na farko a aikin hajji awlil umara, ko a aikin umara, umaran ma shine na farko. Malai ya ce wa baqiyatu halil hajji, amma ragowar rukunai na aikin hajji bayan al-ihlal din can shine al-wuquf bi Arafa, shine al-wuqufu bi Arafa, tsayuwa a filin Arafa, sai at-tawafu, sai tawaful ifada, sai as-sa'yu baina Safa wal Marwa. Ba dai haka ma karanta yanzu a cikin wancan baitin ba na Sheikh Aminu Sulaiman radiyallahu anhu, Allah ya ƙara jaddada rahama a gare shi, ya kula da bayansa, ya kula da abin da ya bari, ya kawo ɗauki a makarantunsa. To wannan abin da za mu tattauna kenan a cikin wannan babi. An Zaid bin Sabit radiyallahu anhu qala ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam tajarrada li ihlalihi wagtasala. Rawahu Tirmidhi wa hasanahu. Ana hadisin daga Zaid dan Thabit, Allah ya kare da gare shi, kala ya ce ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tajarrada li ihlalihi, ya canja kayansa, ya cire kayansa na al'ada, li ihlalihi, saboda ɗaukar harama da aikin hajji. Cire kaya ake na al'ada, sai a saka wannan izar ɗin da kuma rida, wato gyauto da mayafi, shine kayan da aka yadda mutum ya saka, ya cire nasa na al'ada. Shine malai ce ai tajarrada min malabithihi al'adiyya, ai ya cire kayansa wanda aka saba sawa yau da gobe, ai sa harami na wato shi da yake mu a Hausan mu ne yanzu, shi kanshi zanin da ake ɗora shi, shi ma haramin muke kiran shi dukan shi, ko dukan shi ma harami muke ambatansa, dukan sa ma ya zama haramin ma dukan shi. To ya cire kayan sana al'ada, ya sa jauto da mayafi, ya dauniya ta aikin hajji. Rawahu Tirmidhi wa hasanahu. Tirmidhi ne ya rawaito wannan hadisin, wa hasanahu, kuma ya ce hadisin kyakkyawa ne. Wa ana Aishata radiyallahu anha qalat kuntu utayyibu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam li ihramihi qabla an yuhrima wal hillihi qabla an yatufa bil baiti. Sai da Aisha tace na kasance ina sa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tirare li ihramihi, lokacin ina sa masa tirare li ihramihi a lokacin da yake yin niyya, yake yin shiri na ɗaukan harama da aikin hajji, qabla an yi hurima, amma fa kafin yayi haramar, wato lokacin da yake shiryawa yake sa kaya, zan shafa mai turare a jikinsa, a jikin kayansa. Wali hillihi, haka idan ya shiga Maka yayi aikin hajjin, ya samu hillu, wato ƙaramin yanci za a kira shi ne ko menene ne? Wanda wata ‘yar fursa wadda mutum yanzu bai ƙarasa gama aikinsa ba baki ɗaya, amma wasu sharuɗa da suke kansa yanzu da yawa sun sauka. Shi ne ake ambaton wannan alhillu bilha'i sagira. Bilha'i sagira, alhillu ake ambaton wannan. To idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan, ya samu wannan hillu din kafin yayi dawafi, wato qabla an yadufa bil baiti, kafin yayi dawaful ifada, kafin ya dawaful ifada, nakan ƙara sa masa turare. Nakan sa masa turare kamar bayan an tsaya a filin Arfa, an koma Muzdalifa. To ranar sallah mutum ya samu ya je ya yi jifan aƙaba babba, To ba zai iya wucewa ya je tawaful ifada ba. To a wannan lokacin ya samu hillu sagir. To a irin wannan lokacin ma shine take cewa wal hilli qabla an yatufa bil bait. A irin wannan lokacin ma na shafa masa turare a jikin kayansa kafin ya je dawafi a ɗakin Allah, to kafin ya je tawaful ifada. A irin wannan lokacin komai da aka haramta wa mai aikin hajji ya halatta a kansa, in banda kusantar mata. Mata in ya je da matarsa duk ba zai kusance ta ba, amma su shafa turare, sa kaya na al'ada, waye, duk an halatta masa a wannan lokacin. Komai ya halatta a gare shi wanda da an hana, illan nisa, sai kusantar mata. Wa fi riwayatin, ya zo a cikin wata riwayar kuma, sai da Aisha ta ce ka anni anzuru ila wabidil miski fi mafriqi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa muhrim. Tace kamar gashi ina hangen alamun gurin da na shafa turaren almuski ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fi mafriqi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa muhrim, akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin kuma yana mai harama da aikin hajji. To amma turaren an shafo shi ne kafin yayi harama. Al mafriq, fi mafriq da tace shine nan tsakiyar ka, tunda su Laraba gashin su suka raba shi kamar yadda aka rawaito shi manzo Allah yakan raba gashin sa, sai ya zubo wannan ɓangaren, sai ya zubo wannan ɓangaren. To tsakiyar kan shine mafriq. To a nan ma ana sa turare, a nan ma ana sa turare. Tace ina hango ga alamun turaren nan wanda aka shafa masa tun kafin ya ɗau harama. To bayan ya yi na ce arba'an wal asra bi zulhulaifati rak'ataini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah ta azhar raka'a huɗu a Madina, lokacin an shirya za a fito za a tafi hajjatul wada'i. To an shirya kafin a fito lokacin sallar azhar yayi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallar azhar tare da mutane raka'a nawa? Huɗu. Amma kuma wal asra, to bayan an yi sallar sai aka fito. To lokacin sallar la'asar yayi, an zo Zulhulaifa, an zo Zulhulaifa. Shi kuma Zulhulaifa shine miƙati na mutanen Madina. To a lokacin kuma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallah raka'a biyu, akai kasur, akai kasur. Summa bata biha, sannan ya kwana a nan Zulhulaifa hatta asbaha, har ya wayi gari. Falamma asbaha, yayin da ya wayi gari, rakiba rahilatahu, sai ya hau abin hawansa. Wastawat bihi, da ya hau abin hawan, abin hawan ya yunkura ya tashi, kaswa'u ne abin hawansa ne kaswa'u, rahilat, wannan raƙumarsa mai suna kaswa'u ita ce. To da ta tashi da shi ta daidaita a tsaye, a halla, sai harama da aikin haji. A halla ay rafa'a sautahu bitalbiya, wannan shine yin niyya. Lokacin da ta daidaita sai ya ce labbaik Allahumma hajjan, shine yin niyya da aikin haji. Wasu kuma suka rawaito kishiyar wannan cewa labbaik Allahumma hajjan wa umrata. Wasu kuma haka suka rawaito, tunda ana tare da mutane da yawa, kowa abin da ya kunnansa ya jiyo masa daban. To dai wannan haka ake yin niyya ta aikin hajji. Wasu suka ce lokacin da abin hawan yake yunkurawa zai tashi, to a lokacin kai ma za ka yunkura faɗin labbaik Allahumma hajjan. To suka ce a'a, kamar yadda wannan hadisin ya zo, wastawat, sai da abin hawan ya daidaita ya tashi tsaye, sannan ya ce labbaik Allahumma hajjan ko labbaik Allahumma hajjan wa umratan. To in yanzu ne kuma da a mota ne fa, to bayan ka yi wanka, ka sa kaya, ka yi sallah raka'a biyu, an shiga mota, as-sa'iq wato direba ya yi mata ki, ya sa giya, ya yunkura, sai ka ce labbaik Allahumma hajjan Ko labbaik Allahumma hajjan wa umratan. To shine kayi harama kuma. To shikenan fa, yanzu daga faɗin wannan, daga miƙatinka, to daga faɗin wannan yanzu ba za ka shafa turare ba, ba za ka sa riga irin ta al'ada ba, ba za ka sa wando irin na al'ada ba, ba za ka sa takalmi sau ciki ba, ba za ka sa hula ba, ba za ka sa face mask ba, ba za ka sa gilas ba, ba za ka shafa turare ba, ba za ka kusanci iyalinka ba. Da dai ka yi wannan, to ka shigo fa fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajji. Ba za ka farauci abun farauta, naman farautar da yake rayuwa a dandagaryar ƙasa ba. Hurrima alaikum saydul barri ma dumtum hurmato. Yanzu kai ka zama mai haramar ai. To duk wayancan abubuwan nan sun hau kanka. Kai da ku bar da wannan abin, sai ka sami hillu sagiri. In ka sami hillu sagir, to yanzu wa'incan abubuwan duk sun halatta illan nisa. To lokacin da kuma ka sami hilli kabir, wato kai aski, to lokacin kuma ka gama aiki gabaki ɗaya. To shikenan, komai yanzu ka dawo zaka iya yin komai wanda ya halatta a gare ka ka yi shi. An gane? To Anas ya faɗa cewa shi ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallar zuhra bil Madinati arba'an wal asr bi Dhul Hulaifa rak'atan, thumma bata biha hatta asbaha, falamma rakiba rahilatahu wastawat bihi ahalla. Rawahu al khamsatu. Wannan hadisin mutum biyar ne suka rawace shi. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karbo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara da gare su, kala ya ce in talaqan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi min al Madinati, daga Madina, ba'ada ma tarajjala, ba'ada ma tarajjala, bayan ya taje kansa, wadda hana, ya shafa mai, wala bisa idarahu, ya sa wando wandansa, warida la, wala bisa idarahu, ya sa gyautansa, ya sa gyautansa sa, warida'ahu, ya sa mayafinsa, huwa wa ashabu, shi da sahabbansa. Falam yanaha an shay'in, falam yanha an shay'in min al-ardiyati wal uzri tulbasu illa al muza'afarata allati tardaw ala al jildi, cewa bai hana saka wani abu daga izar ko rida ba, to gyauto da mayafi, sai dai wanda aka cuɗanya shi da turare. Fa asbaha bi Dhul Hulaifa, sai ya wayi gari a Dhul Hulaifa, wato miƙat kenan na mutanen Madina. Rakiba rahilatahu, washe gari sai ya hau abin hawansa, hattastawa alal baida, har abin hawan ya daidaita akan wani dutse. A halla, sai ya harama da aikin hajji, huwa wa sahabuhu, shi da sahabbansa gabaki ɗaya. Wa qallada budunahu, kuma tun daga lokacin yayi wa dabbobinsa da zai hadaya da su, yayi musu alama cewa wa'innan an riga an baiwa Allah su. Shi ma wannan wata mas'ala ce ta karatu mai nisa, za mu zo cikin ta insha Allah. Wa zalika ma mai ruwayar hadisin dan Amala Abdullahi dan Abbas ya ce wa zalika, wannan abin da nake baku labari ya faru ne li khamsin baqina min Zulqa'ada, a lokacin saura kwana 5 watan Zulqa'ada ya mutu. Kaga kenan wannan hadisin yana nuna mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito hajjatul wada'i, ya fito hajjatul wada'i ranar 26 ga watan Zulqa'ada. Ya fito 26 ga watan Zulqa'ada ko kuma 25 ga watan Zulqa'ada, tunda watan ba a rawaito mana mun ga watan wanne ba ne, me 30 ne ko me 29, amma dai hadisin ya nuna saura kwana 5 watan Zulqa'ada ya mutu. Manzon Allah ya fito Makkata, ya shiga Maka, ya gabato Maka Li arba'i layalin khalawna min Zulhijja. Lokacin da ya shigo garin Maka kuma 5 ga watan Zulhijja ya shigo garin Maka. Kwana nawa aka ana tafiya kenan?
An yi kwana 10 kenan.
A li arba'in khalawna min Zulhijja. Can kuma can an baro Madina, wa zalika li khamsin baqina min Zulqa'da, saura 5, saura kwana 5 watan Zulqa'da ya mutu. Aka shigo Maka kuma arba'i layalin khalawna min Zulhijja, wannan kwana 4, 4 ga watan Zulhijja. Can ga 5, nan ga 4, kwana 9 manzon Allah yana tafiya daga Madina zuwa Maka tare da kusan mutum 100,000. Za a je a sauke farilla ta aikin hajji, hajjatul wada'i, a shekara ta 10 da hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo Maka, yana shigowa faɗa fa bil baiti, sai je dawafi a ɗakin Allah. Wannan dawafin shine sunansa dawaful qudumi, dawafin da kana shigowa Maka zaka fara zuwa kai, dawaful qudumi. Dawaful qudumi shi wancan dawaful ifada ne shi wancan. Sai dai wanda ya ɗauko biyu, zai yi tamattu'i, zai yi umara kuma zai yi aikin hajji. To lokacin da ya shigo garin Maka, tunda shi ita umara ita rukunanta dawafi ne, sai niyya da farko, sai dawafi, sai as-sa'yu bayna Safa wal Marwa. Ita farallanta guda nawa ne? Ita uku ne. Shi kuma aikin hajji huɗu. Me za ka ƙara? Alwuqufu bi Arfa, shi kadai za ka ƙara, shine farallan aikin hajji huɗu. Na umara kuma sai ka rage ɗaya, alwuqufu. To wanda shigowarsa Maka bi niyya biye, wato tamattu'i, niyyar tamattu'i, da lokacin da zai yi ihlalin nan cewa yi labbaik Allahumma, an gane, yayi niyya zai aikin umara sannan zai yi aikin hajji. To a wannan lokacin, wannan shigowar da ya maka, dawafin da zai yi dawafi ne guda biyu: dawafil qudumi kuma dawafin umara. Dawafin qudumi kuma dawaful qudumi kuma dawaful umara ce. A da ɗayan 2 in 1 ne, 2 in 1 ne. Sannan saboda haka yana gama wannan dawafin, tunda daman ya riga ya yi niyya, ai ya zo ya yi dawafi, ba biyu ba kenan a rukunan, saura nawa? Saura ɗaya. Saboda haka yana gama dawafi, idan ya je ya yi rakawoyin dawafi, raka'a biyu da zai yi, in ya gama ya je ya sha Zamzam, sai ya je sa'ayi baina Safa wal Marwa, ya gama umara. Ya gama umara, sai kuma ya jira ranar 8 ga wata, yawmu tarwiya, sai a fita Mina a harama da aikin hajji. 9 ga wata a je a tsaya a filin Arafa, washe gari a je a yi jifa.
Kenan aikin hajji ko ka je da wuri, sai ranar 8 za a
Yi mana, yi.
Saboda haka a nan kwanakin mutum ya je ya yi.
Sai ka umar ka ita.
Idan mutum ba aikin hajji je da kuma ba, iya kuma yake wannan makan ɗin niyya, shi ya zai yi niyya sai ya je wannan da aka
Daga nan mutum zai yi niyya ko umara ce.
Sai ya tsaya a
Eh, daga nan mutum zai niyya, yana shiga Maka yi umararsa. Ita umar kana shiga lokaci ɗaya ka gama ta yi.
Kuma tunda sai ya kai wancan kwanaki, an ce Abdullahi bin Umar shine mai umara da yawa da yawa, wanda ya umara da yawa.
Abdullahi bin Umar a rawaito yayi umara 1000. Eh.
Yanzu idan mutum ya je aikin hajji, sai ya je yana zuwa ya yi tsawafin qudum ɗin, zai iya ƙara fitowa ya ƙara yin wata niyya kamar yadda aka ce Abdullahi bin Umar ɗin yake, idan ya ɗan ga wani abu a kan shi ya ƙara dawowa ya ƙara yin.
To ai kana gama umara sai kai aski. Idan kai aski ko da gashin A ɗan kwalkwale shi, ko kuma babu ma, inda ya ɗan tafi ko a ɗan kankara abin da za a kankara, shikenan ka warware haraminka na aikin na umara, ka gama ta yi. To da zaran ka ɗan samu kwana ɗaya biyu gashin ya ɗan zazzafo, sai ka koma ka ƙara yiwo wata niyya, ba sai ka koma can ba. Akwai gurin niyya na mutanen Makka a Tan'im ko Masjidu Aisha. Imana da yawa kawai, sai yadda kawai ya yanayin zamanka, eh, ya yanayin zamanka, a gane? Yawwa, to shine yawwa, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo garin Makka ranar 4 ga watan Zulhijja, yana shigowa faɗafa bil baiti, sai ya je yayi dawafi a ɗakin Allah. Wanda ce wanda tamattu'i yake dawafin ɗaya amma a biyu, dawafil qudumi ne kuma dawafin umara ne. Ta nan ya shigo, ko kuma nan ne gurin da aka zauna aka yi sulhun Hudaybiya, ko aka ne ko? Eh, hatta ja'a Suhail bin Amri, ko a ina wattafaqa inda al-hujun ne ko wane ne? In kuka karanta tarihin sulhun Hudaybiya da aka yi a shekara ta nawa? A shekara ta nawa aka yi Hudaybiya? A kai ne kai ta bakwai din? A shekara ta shida ne aka yi Hudaybiya. A shekara ta shida aka yi Hudaybiya. Shekara ta bakwai, shekara ta takwas aka yi Fatuhu Makka. Shekara ta tara sai na Umar Abubakar ya je aikin hajji a matsayin sa na Amirul Mu'minin da Amirul Hajji da manzon Allah yana da. Shekara ta 10 aka je aka yi Hajjatul Wada'i. Shekara ta 11 ma yake yi wafati. Sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna inda al-hujuni, a wani guri da ake ambatan sa Hujun, wa huwa muhillun bil hajji, yana mai harama da aikin hajji. Walam yaqrabil ka'abata, bai ƙara kusantowa Ka'aba ba ba da dawafihi, bayan yayi wannan dawafil qudumi din, hatta raja'a min Arafata, har sai da ya dawo daga filin Arafa. Wa amara sahabahu, ya umarci sahabbansa an ya dufa bil baiti, su yi dawafi a ɗakin Allah, dawafil ifada kenan anan, dawafil ifada kenan. Wa baina Safa wal Marwa, kuma su yi sa'ayi baina Safa wal Marwa, summa yuqassiru, sannan su yi aski, summa yuhillu, sannan kowa ya kwance haramansa, an gama aikin hajji. Wa zalika liman lam yakun ma'ahu badnatun qalladha, wannan ga wanda ba shi da abin yanka wanda ya riga yayi mai alama. Wa man kanat ma'ahu imra'atuhu, wanda a lokacin ma ya taho da iyalinsa, fa hiya halalun lahu, halalun fa hiya lahu halalun, ya iya kusanta iyalinsa. Wa tayyibu, mutun ya iya, wa tibu, mutun ya iya sa turare, wa thiyab, mutun ya iya sa kaya nasa na al'ada. Rawahu al-Bukhari, wannan hadisin Bukhari ya rawaice shi. To sauran hadisi ɗaya mu karasa babun, bari mu karasa shi. Wa ana Aisha ta qalat dakhala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala Duba'ata bint Zubair bin Abd al-Muttalib فقالت: يا رسول الله، إني أريد الحج وأنا شاكية. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: هجي واشترطي وقولي: اللهم مهلي حيث هبستني. وكانت تحت المقداد بن الأسود. Ana hadisi daga Sayyida Aisha, Allah kare da gare ta, tace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga ala Duba'ata bint Zubair, wata mata wacce ake ambatanta Duba'a ya Zubair bin Abdul Muttalib, yar Abdul Muttalib. Fa qala, sai tace: ya Rasulullah, inni uridu al-hajja, ni ina son aikin hajji, ana shakiyatun, amma kuma ba ni da lafiya, tana da matsalar jini. Fa qala annabi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: hujji, ki je ki aikin hajjin ki, washtar amma ki aikin hajjin da sharadi. Wa quli, ki ce: Allahumma, ya Ubangiji, mahilli haisu habastani, a inda zan warware harami na, inda ka tsare ni. Duk inda ka tsare ni, to nan zan warware harami na. Yau kana tatal Miqdad, ita wannan Duba a lokacin tana auren Miqdad dan Aswad. Rawahul khamsatu. Wannan hadisin mutum biyar ne suka rawaite shi daga Bukhari zuwa Nasa'i, kuma shine hadisin ƙarshe a cikin wannan babi, kuma wannan shine ƙarshen karatunmu na yau. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon riƙe wa'annan abubuwa da muke ta karanta, karatutuka ne masu sarƙaƙiya. To Allah ya ba mu ikon riƙe su kuma ya amfanar da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wa'annan karatuttuka. Muna dai ƙara faɗa, in Allah ya taimaka wani Alhaji yana bibiyar mu yadda ya kamata, ko a Facebook ne, tun daga shi na live ake yi, to in Allah ya yarda bayan sallah ɗaukar jikarsa zai kawai shiga jirgi. In Allah ya yarda duk masaloli an tattauna su, in dai yana riƙewa. Eh, Allah ya sa hakan, domin manzon Allah yana faɗa cewa la an ya hadiyallahu ya Aliyu, la an ya hadiyallahu laka, la an ya hadiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin ni'am. Allah ya shirya da mutum ɗaya ta dalilin ka, manzo Allah yake ga Sayyidi Ali, ya ce yafi alkhairi a gare ka da a baka manya manyan jajayen raƙuma. To Allah ya amfanar da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan sako namu. Wannan shine ƙarshen karatun mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عما سواك، يا كاشف البلوى ويا أهل الصناء ويا لطيفا بالعباد الطبنا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. نعم.